Jama'a, ya haƙuri, lokaci yayi, amma akwai jawabi nake so in gabatar na musamman saboda issue na tsaron ƙasarmu. Akwai abin da ya faru a jihar Kano da na ce to ya kamata in ɗan yi sharhi a kai, saboda tunda abin yana da alaƙa da tsaron ƙasanmu, to dole mu ma mu ɗan ce wani abu game da abin. Akwai a majalisar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi wasu maganganu haɗi da bakin gwamnatin jihar Kano game da wasu fina-finai da ake yaɗawa, ake haskawa, wanda kafin su yi wannan maganan, Allah ne kaɗai ya sa bai uzurori tun wancan satin da so magana. To abubuwa da suka min yawa sai na sha'afa, sai na manta. Da na je masallacin Jukwai ma na so in magana, shi ma nan sai na sake mantawa. To sai wannan satin sai gwamnatin Kano ta fitar da sanarwar cewa kafin ma in magana, watakila ma da na yi magana sai ce watakila ko sun ga jawabai na ne suka yi haka. To ba shi kafin ma in magana, su kuma sai suka ga ya dace su ɗau mataki kan irin wannan fina-finai da ake haskawa game da dakatar da su saboda lura da tsaron ƙasarmu. Zan so mu saurari wannan jawabin a gurguje, sai mu ƙara da sharhinmu a gurguje.
Gwamnatin jihar Kano dai ta sanar da haramta shiryawa ko kuma nuna fina-finan kwacen wayar salula da masu nuna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shugaban hukumar tace fina-finai na Kano, Ismaila na Abba Afa Kalla, ne ya sanar da hakan, yana mai cewa irin waɗannan fina-finai na taka muhimmiyar rawa wajen gurɓata tarbiyyar yara masu tasowa.
Mun hana duk wani fim da zai nuna koyarwa ta harkar kidnapping, sannan mun hana dukkan wani fim da zai dinga koyar da yadda ake sai da miyagun ƙwayoyi ko kuma yadda ake shan su. Cewa ba mu yadda a ƙara yin wani fim a jihar Kano ɗauke da makamai ba, domin yawanci suna nuna wasu abubuwa ne kamar na koyarwa.
To amma wannan kuduri na samun suka daga wasu 'ya'yan masana'antar ta Kannywood da ke ganin cewa ko kaɗan babu hikima a cikin ɗaukar wannan mataki. Jarumi kuma mai shirya fina-finan Hausa Tamim Yahuza, wanda aka fi sani da Tiwai Shaban, na cikin masu irin wannan fahimta.
Wato cewar a daina yin fim wanda ya danganci garkuwa da mutane, shaye-shaye, ƙwacen waya da wani abu da ya danganci ta'addanci, wannan kamar ba mafita ba ne. Na so a ce sanarwar ta fito da cewa a daina yin fim ɗin ta'addanci ko wanda ya danganci irin waɗannan abubuwan, wanda yake nuna ɗan ta'addan ya yi ta'addancin a cikin fim ɗin, sannan kuma ya samu nasara kuma ya tsira har fim ɗin ya ƙare.
Shi ma nasa ra'ayin Malam Nasir Gwangwazo, marubuci kuma mai sharhi tare da shirya fina-finan Hausa, ya ce yana ma da shakku kan ko gwamnatin Kano ce ta ayyana wannan ƙuduri.
Ina kallon abin a matsayin kankan ce ta hukumar tace fina-finai ta jihar Kano wacce ta saba yin haka. Inda za ka je wataƙila ka yi magana da wasu manyan jami'an gwamnatin, za ka tarar ba su ma san da wannan maganar ba. Na biyu kuma, ita dokar da aka ce an kawo ta, kuskure ne ka ce an hana yin fina-finai gaba ɗaya akan waɗannan laifuka. Inda cewa aka yi an hana yin fina-finan da za su tallata wannan laifukan su kuma wato taimaka masu yi su kwarzanta su ko su nuna abu ne mai kyau, aka ce an hana wannan, to ba laifi ba ne.
Haka abin yake ga marubuci kuma mai shirya fina-finai Maji El Hadid Hotoro, wanda ya ce abin fa da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa.
Kamar an hana a ɗauko wani abu da yake faruwa na zahiri. Ni Maji Alhajid Hotoro, tun 2000 na yi fim mai suna Juyayi, wanda a nan na nuna yadda ake garkuwa da mutane, wanda a lokacin ma wasu ma ban san ma ana garkuwa da mutum ba. Kuma yanzu haka ina da labari wanda series ne na garkuwa da mutane ne, amma ni ba damuwa ta garkuwa da mutanen ba. A'a, abin da ya fi damuna a cikin labarin shine su waɗanda suke garkuwa da mutanen, wanne yanayi ne ya rinjaye su har suka je suka shiga wannan halin da suke ciki.
To amma ga jaruma kuma dattijuwa a masana'antar, wato Saratu Gidado da aka fi sani da Daso, ta ce tana goyon bayan hukumar tace fina-finan 100%.
Kwarai na ji daɗin wannan doka da aka kafa ta hana nuna shaye-shaye a fim ko ƙwacen waya ko kidnapping a cikin fim. Dalili, yara da matasanmu da muke da su kwakwalwarsu karama ce, su za su iya gani su ce za su kwaikwaya, amma babba kam dama ya san wasa ne, ya san shiri ne, ya san fim ne. To matsala ita ce da yake duk fim ɗin da ake yi yaran na kallo, manyan na kallo, to a nan ne ake samun matsala. Saboda masu ƙaramar ƙwaƙwalwa su suke yi gaske ne kawai, ana koyawa ne. To ni ma gaskiya na goyi da bayan a dakatar kawai a daina.
Kawo yanzu dai tuni wannan batu ke ci gaba da.
To jama'a, kun ji jawaban ko? Kaga ita Magananta ita mace ce, amma kuma ta fi mazan hankali. Ko haka ba? Dan ciki wanda suka kawo magana, ai ta tafi kawo maganan wa? Maganan hankali. To a taƙaice dai wannan shine jawabin da batun ƙudurin da gwamnatin Kano ta yi don abin da ya shafi yanzu kun san kwanan nan akwai fina-finai da ake ta haskawa. Akwai Waye a Duniya ne da waye waye ne waye gashi nan dai da wani sabon dan wasa da yake ta faman abubuwa. A ciki za ka ga yadda ake dabanci kala-kala da abubuwa, tamkar ana so a dawo da harkar daba a Kano ta dawo ɗanyen abu. To kuma maganan da ita wannan baiwa Allah ta yi, wanda ita ma tana cikin masana'antar tun da daɗewa, ta nuna cewa ya kamata a dakatar da su saboda lura da yadda ƙasarmu take fama da matsalar tsaro. Jama'a, wannan shine mafita ko ba shine mafita ba? Shine mafita. Shine abin da muka daɗe muna faɗa. Zai ga mutum ya zo ya bugo maka waya ya ce wai kai komai ne za ka yi magana a kai? To ku kuma komai ne za ku yi? Ala ayi hal, matsaloli irin wa'innan, idan matsala na cin al'umma, to dole sai an kawo hallu a duba daga ina matsalar take tasowa. Tunda yau an waye gari a arewacin Najeriya yara ƙanana ma kidnapping suke yi. A ina suke kallon wannan kidnapping da? A fina-finai ne. Yara kwacen waya suke yi. A ina suke gani? A fina-finai ne. Shaye-shaye a ina suke gani? A fina-finai ne. Kamar yadda ta faɗa wa shahida shahidun min ahliha. Saboda haka kaga ashe irin wa'innan matsaloli da ke faruwa, dole dole in dai ana son zaman lafiya, su ɗin suna son zaman lafiya, lalle ya kamata duk wani ɗan masana'antar ya goyi bayan wannan dokar da aka yi. Domin kuwa ba alheri ba ne. Domin shi wancan na bayan da yake faɗi cewa wai ai in an tabbatar da a ciki wai mai yin yayi nasara, ita kuma ta ce to ai akwai yara ba sa gane haka, su ba sa gane haka. Domin shi abin da yake gani shi da yadda wancan ɗan daban ya zama ɗan daba a fim ne, kuma ga shi ya gawurta ba wa ya fi ƙarfin kowa, tunanin shi shi ma bari ya zama ɗan daban da zai fi ƙarfin kowa. Ya zama abin sha'awa a wajensu, ya zama abin koyi a wajensu. Da saboda haka ba ma jihar Kano ba, duk inda ake haska fina-finai makamantan irin wannan, kun ga halin da ƙasar mu take ciki. Kamata ya yi a ɗebo ruwan kashe wutan da ke tashi, ba a dinga ɗebo fetur ana sake bulbulawa wuta na ƙara tashi. Domin irin wa'innan haska irin wa'innan fina-finan kamkar kaman fetur ake bulbula ma masifar da ke damun ƙasar nan. Wayannan abubuwa na kidnapping suna ta yin shi a cikin fina-finansu. Kuma mun faɗa muku cewa wa'inda suke wannan abin ta haska fina-finai domin yaƙan al'umma, sau ko su sani ko ba su sani ba, suna tallata ma Yahudu ne, wato manufarsu ta rusa arewacin Najeriya. Domin mu irin wa'innan fina-finan galibi kudanci ma ba su damu da irin wayannan fina-finan ba yanzu. Sun mai da fina-finansu yanzu harka ta wayewa, waye da mutane. Harkan dabanci me zai kara mana? Kai yanzu ka nuna harkan dabanci, wani ilimi kake so mu koya harkan dabanci a fim? Ba wata ilimi da za mu koya a cikin sama da mu tashi mu kashe mutane, mu tashi mu kwashe dukiyar mutane, mu nuna mun fi ƙarfin doka, mun fi ƙarfin gwamnati. Shine abin da ake nunawa. To in ka zo ka ce an nuna a cikin fim wai bai samu nasara ba, bai samu, shi yaron nan, shi yaron ya gane cewa ba a samu nasara ba ne? Ko me zai faru? Shi wanda yin yayi nadama? Ba kwa nuna wani irin abu a cikin fim ɗin, ko da a ƙarshe ku nuna cewa wannan abin kar ka yi, kamar yadda fina-finai na ƙasashen waje suke. Za ga wasu gurin suna nuna ba sai ga suna sa ma cancel, kar ka yi, kar ka yi, kar ka kwatanta, kar ka kwatanta. Amma ko na haka kuke sakin fina-finan, haka kawai kuke sakin su tsirarar su. Matasan nan ga su nan, yaran mu ga su nan ko ta ko ina sun cika gareji, sun cika ina ne, shaye-shaye suke ta yi. Mun fi kowa 'yan ƙwaya a Najeriya. Me ya jawo wannan fina-finan naku na banza da hofi? Za a ga wanda yake acting din, wallahi a zahiri ma ko shan kwayan bai yi. A fim din ne ko yake sha, kuma yanzu ya tallata ma mutane 10,000 sun koya ta dalilin shi, shi kuma bai sha. To wannan halaka ce, halaka ce. Duk mutumin da ka hallaka ta sanadinka ya hallaka, wallahi kana da zunubi na hallaka wanda ya da lalacewa, ko wacce tarbiyyanta ya lalace ko waye, kana da zunubi da kwamasho na lalacewar tarbiyyansu. Wannan shine abin da muke faɗi a koda yaushe. Amma zai ga mutane sun ɗauki ƙiyayya da gaba da zagi, sai a ce wai dan me za ka yi magana, dan me za ka yi kaza, dan me za ka yi kaza. A to ya ba za mu yi magana ba tunda kuna nema ku lalata mana ƙasa? Muna so mu zauna lafiya. To wannan yana daga cikin saƙonmu, kuma saƙo zuwa gwamnatin Kano. Gwamnatin Kano kar ta sake wasu su zo ta bayan gida da sunan siyasa su zo su ce wai a janye wannan dokar, a bar dokan nan, kar a haska fina-finan nan. Kuma mun ga bayan an hana ma har yanzu ana ƙoƙarin haska su a YouTube. Shi ma a YouTube ɗin ku ɗau mataki.
Kuma salam.
Ai babban bala'in yana ɗaya daga cikin Hausa wanda suke juya nan na Indiya na ayi da Hausa.
Eh.
Ya fi kowanne ɓatawa.
Shi ma yana daga ciki.
Shi ne ma babban
Su waye algaita, waye ga sanan da sunansu. To wannan abubuwa sako ne, ba gwamnatin Kano kaɗai ba, gwamnatin Najeriya ta shiga wannan lamari, ta hana a social media ko a YouTube ko a Facebook, ta hana yaɗa wayannan fina-finan. Muna yaƙi da ta'addanci, muna so mu zauna lafiya. Ta'addancin nan ya ci ƙasan nan, kullum kashe mutane ake ta yi, zubar da jinin mutane ake ta yi, zubar da rayuka ake ta yi. Ku hana yaɗa wayannan abubuwan, in ba haka ba wannan abin da kuke gani zai ci ƙasar nan, ko ina zai yaɗu. Ana cikin wani yanayi ku zo kuna bulbula mana fetur, kuma wani ya zo ya ce wai ya za a ce an hana. To wannan gaskiya ba ma goyon bayan shi, maganan gaskiya kenan. Ana cikin yanayin da muna buƙatan ku ringa mana fina-finai na wayewa, 'yan arewa su waye su yi karatu. Ku yo mana fina-finan da ya kamata mata su riƙa zama a gidan mazaje. Ku yo fina-finan da ya kamata wanda yanzu duniyan nan ba harkan daba ba da ke tafiya. Duk wani ɗan daba koma baya yake yanzu. Yanzu duniyar da ilimi ake aiki, da ilimi ake aiki. Ku shirya fina-finai da dai har yan arewa, tunda wani daga cikinsu ya ce wai sakonsu ya fi na malamai tafiya. Haka ya faɗa. To tunda sakonku ya fi namu tafiya, to ku hasko masu kyau. Ba shi kenan ba? Eh, ya ce na ce ai gaskiya ya faɗa, ya fi namu tafiya mana. Ya fi namu tafiya tunda dama shi ɗanci ya fi tafiya ya. Wala abin da ya faɗa kenan. Ya ce sakonsu ya fi namu tafiya. To wannan gaskiya shine shawara da abin da na yi observing game da wannan matsala gaskiya. Muna kira ga gwamnatin Najeriya gaba ɗaya, irin wannan fina-finan da ake haskawa da suke tada hankali, dan Allah a daina haska su, dan Allah a hana su. Suna tada hankalinmu, a hana su. Allah ya kyauta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.